Assalamu alaikum, Abba Forex Service ke magana. A ci gaba da tutorials ɗinmu na abin da ya shafi forex trading. To so kamar yadda na yi video yadda za ka buɗe account da OctaFX account da Exness account. So yanzu zan nuna muku yadda za ka buɗe MetaTrader 4 account a cikin OctaFX account ɗinka kamar haka. To so za ka zo nan OctaFX ɗin, za ka shiga. Idan ya buɗe maka shafi kamar haka, so idan nan wannan icons ɗin gashi nan, sai ka danna shi. Idan ka danna, idan sun maka verification, za ka gani kamar haka. Gashi wannan account ɗin Habiba Idris, gashi sun rubuta verify, sun mashi verify. To so ga account ɗin OctaFX account da suka bayar, ga inda za ka yi deposit kuma. To so yanzu sai mu je muna so mu buɗe MetaTrader 4. To sai ka zo nan, idan sun maka verify na account ɗinka, sai ka zo nan, sai ka shiga wannan icons ɗin na plus, sai ka danna shi kamar haka. To so idan ka danna shi kamar haka, za ka ga sun baka a Octa Trader, gashi wannan kamar nan, sai ka tura shi gefe. Za ka ga Octa MetaTrader 4, sai ka wannan shine MetaTrader 5, gashi wannan shine Octa MetaTrader 5, wannan shine MetaTrader 4, gashi kamar haka. To so sai ka zo nan ka buɗe MetaTrader 4 a MetaTrader 5 ɗin, ko kuma ka buɗe MetaTrader 5. Zan buɗe MetaTrader 5 a wannan account ɗin da MetaTrader 4. To so idan ka danna nan configure nan wurin, zai zo ya nuna maka haka: real account, leverage 1000. Sai ka bashi a haka. Sai ka zo nan, sai ka sa create trading account. To so idan ka danna shi kamar haka, ga login nan, ga shi sun trading account. Wannan "Your real account is ready, now you can add money to it and start trading." To wannan shine trading account ɗinmu, gashi kamar haka. To so idan za ka yi deposit, za ka je ka yi deposit kamar yadda zan nuna muku a videos ɗinmu na gaba, yadda za mu yi deposit kuɗi a cikin MetaTrader ɗinmu. So idan ka zo nan ka danna nan, ga MetaTrader 5 ɗinmu, account ɗinmu. So idan ka danna nan, za ka ga gashin nan MetaTrader 5. To so sai ka dawo nan, sai ka zo sake dawa baya, sai ka zo sai ka danna wannan icons ɗin mai kamar plus, gashi kamar haka. Sai ka zo ka dawo da shi haka, sai ka zo kuma ka danna wannan MetaTrader 4, gashi kamar haka. Shi ma zai nuna maka kamar da na maka wancan. Sai ka danna shi haka, create trading account. To so sai ka danna shi kamar haka. To so gashi shi ma mun buɗe MetaTrader 4 account. So to bayan haka sai ka zo nan, idan za ka buɗe demo account, kana iya zuwa sai ka danna plus ɗin, sai ka zo kaman sorry, na zo, sai ka danna wajen demo, gashi nan. Nan za ka danna, gashi nan wurin. Idan ka danna shi kamar haka, to sai ka zo nan wajen icons ɗin ga na plus, sai ka danna shi kamar haka. To sai ka zo in MetaTrader 4 za ka buɗe, in trading on stock, in MetaTrader 5 za ka buɗe. To gashi. To so duk wanda kake so, idan za ka buɗe trading account, haka za ka yi. Sai ka zo nan demo account, sai ka zo nan, sai ka danna nan kamar haka. Idan ka danna, gashi sun bada 5000. Za ka iya rage amount ɗin da annan, za ka iya barin shi haka. To so sai ka zo sai ka danna nan. Idan ka danna nan, to zai baka gashi demo account. Wato shi demo account broker ne yake baka wasu kuɗi da za ka yi trading, amma ba a cirewa, ba a komi. Kawai suna nuna maka ne idan ka koyi trading, kana so ka sa kuɗinka, to ka zo ka yi practice da wannan. Sai ka buɗe wannan account ɗin. Idan ka buɗe, suka baka demo account, sai ka je ka kama trading da shi, ka gani in ka iya, sannan sai ka je ka yi deposit ɗin kuɗinka. To so wannan shine abin nan ɗinmu na MetaTrader 4 demo account. Ga sun ba mu 5000 a ciki. To so wannan kuma shine real account ɗinmu. Real account ɗinmu gashi nan wurin, ga real account ɗinmu nan. To so shi kuma wannan shine demo account, gashi nan wurin. To so sai mu zo nan, sai mu sake dawowa kamar haka, sai mu ce bari mu diba server mu. To so idan ka zo ka buɗe a account ɗin kamar haka, kana iya zuwa nan wajen wannan three icons ɗin nan, sai ka danna haka. Idan ka danna shi, sai ka zo nan inda aka sa trading account, sai ka dan danna wannan icons ɗin, Zai nuna maka suna. Ina da MetaTrader 4 demo account, ina da MetaTrader 4 real account, ga sa rubuta real nan, MetaTrader 5 real account. To so idan kana son ka ga server da aka gare ka a ciki, sai ka danna nan kamar haka, kamar wannan MetaTrader 4, sai ka danna ciki ne haka. Idan ka danna, zai nuna maka haka. Idan ya nuna maka haka, gashi MetaTrader 4, ga account number ɗin, sai ka danna a ciki ne. In ka danna, zai nuna maka haka. Sai ka zo nan inda aka sa inform, sai ka danna nan wurin. Idan ka danna, to gashi equity 0, leverage 1 to 1000, server OctaFX real account. Kaga wannan server, to ka riƙe ta da kyau. Wannan server ga ta nan, currency US dollar ne. To gashi wannan shine. In kana son ka ga na 5, sai ka ja shi gefe haka, ga na 5 nan shi ma gashi Octa real. Wannan server tana da amfani in zamu je mu login a MetaTrader 4, zan nuna muku amfanin ta. Ga kuma demo. Okay, so gashi kamar ga su kamar haka. Wannan su ne. Idan kana so kuma ka zo ka ga na demo ɗinka, sai ka shigo shi kamar haka, sai ka zo nan. Wannan shine na demo da aka yi deposit. Ga shi kamar haka, sai ka danna. Okay, sai ka danna ciki na kamar. Okay, so bari in dawo demo. Gashi kana son ka ga na demo ɗinka, sai ka zo sai ka danna nan, sai ka zo a wannan na demo ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo nan ka rubuta demo, sai ka danna haka, sai ka shiga nan wurin. To idan ka shiga nan, zaka ga inform nan, ga shi kuma OctaFX demo account. Nan yana da bambanci, server tana da bambanci da na demo da wanda ba na demo ba. To so zan nuna maka yadda za ka yi login a MetaTrader 4. To sai mu zo kamar yanzu wannan account ɗin muna so mu ɗora shi a MetaTrader 4. To sai ka zo account ɗinka, sai ka dawo, sai ka zo ka yi downloading MetaTrader 4 kamar haka. Idan ka zo, za ka zo ka yi downloading MT4, ka yi downloading MT4 account, gashi kamar haka. To so idan ka yi downloading MT4 account, gashi zai nuna maka, gashi nan wurin MetaTrader 4, sai ka yi downloading ɗinsa. Update ne da ina da shi. To so idan ka yi downloading ɗin shi, sai ka je kuma sai ka rubuta MetaTrader 5, shi ma sai ka yi downloading ɗinsa, MetaTrader 5. Oh sorry, MetaTrader 5. MetaTrader 5. To so sai ka yi downloading ɗin MetaTrader 5, ga ta nan kuma, sai ka danna ta kamar haka, za ka yi downloading. To so wannan shine idan ka yi downloading 4 and 5, sai ka zo idan mun yi downloading kamar haka, muka ce gashi ya yi installing, sai ka zo sai ka buɗe. Ok, to so bayan ka buɗe account ɗin, yanzu muna son password na login da zamu yi a MetaTrader 4. To so sai ka zo nan inda aka sa trade ɗin nan, ko kuma ka shiga nan wajen MetaTrader 4 kamar haka, sai ka zo na account setting, sai ka danna wannan account setting ɗin, gashi nan, wannan nan, sai ka danna shi kamar haka. To so idan ka danna shi, sai ka zo nan wurin inda aka sa, gashi nan inda aka sa restore password ko kuma change password, sai ka zo nan, sai ka shiga wannan ma restore password ɗin. Bari mu fara da shi, are you sure? Sai ka ce restore password. To so idan kai haka, sai ka zo, your new password has been sent to your email, get it. To so da ka shiga email ɗinka, za ka ga password ɗin kamar in muka shiga haka, idan muka zo haka gashi, idan muka zo haka gashi, your trading account password changing, an sa maka shi na wurin. To so idan ka shiga kamar demo account ɗin da muka buɗe, don ba zan shiga wannan ba, password ɗin ina son ajiye shi don security. So idan ka shiga OctaFX server na demo naka kamar haka, gashi za ka ga server OctaFX demo, ga login gashi, ga kuma password gashi nan wurin. To ko na real ma haka zaka gan shi. To shine sai ka je ka sa password ɗin kamar yadda suka ba da shi a nan wurin. To so kamar yanzu za mu je mu login a Ok, sai ka kana son na MetaTrader 5 kuma shi ma sai ka dawo, sai mu zo kamar haka, sai mu shiga, mu dawo baya, sai mu zo ainihin MetaTrader 4 ne, sai ka jawo na 5 ɗinka kamar haka, sai ka zo ga na 5 ɗin kamar haka. To so sai ka zo kana son a password ɗin shi ma. Ok, to so babu damuwa, kamar MetaTrader 5 shi ma sai ka zo nan sai ka ce account setting. Idan ka shiga account setting, sai ka zo nan restore password, sai ka ce restore password kamar haka. To idan ka ce get it, to so shi ma za ka koma a Gmail ɗinka, ka je ka ga password ɗin kamar haka. Sai mu koma a Gmail, sai mu je sai mu yi refresh. Gashi shi ma OctaFX gashi. Bari mu buɗe password ɗin ma, dan zan je can zan canza in sa na wanda nake so. To so sai ka zo nan, idan ka zo nan wurin, gashi MetaTrader 5 ɗinmu kenan, ga new password ɗinmu, ga account ɗin nan. Dama server na ce ka riƙe server ka, OctaFX Real shine server ɗinka. To so sai mu zo sai mu ce to yanzu za mu je mu yi login, amma ba login zan yi ba, zan je in canjin password. Ba sai na gwada muku canjin password ba, amma zan yi login demo account ɗin ku gani. Kamar gashi kamar haka, kamar a ce sun baka password ɗinka da shi haka. To so wannan sai ka kwafi wannan. Idan ka kwafi wannan, okay, sai ka kwafi shi wannan na demo ɗin kaman password ɗin naka. Gashi, sai ka kwafe shi. Gashi na kwafi password ɗin nawa. To so sai yanzu sai ka je MetaTrader 4 ɗinka. Idan ka je MetaTrader 4 ɗinka, ka yi downloading misali, gashi kamar haka. To so idan ka buɗe shi, buɗe maka kamar haka, za ka zo nan wannan wurin, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo nan sama wajen manage account, sai ka danna nan wurin kamar haka. To so idan ka danna kamar haka, zai nuna maka haka. Idan ya nuna maka haka, sai ka zo nan wajen plus ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Zai zo ya ce maka open a demo account, login to an existing account. Nan kana da account ɗin, kada ka je demo. Idan ka danna nan, zaka je ka buɗe demo ne. To nan existing account, wanda account ɗin da ka riga ka buɗe. To so sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo nan wurin find broker, sai ka zo nan sai ka rubuta OctaFX, OctaFX. To so gashi ma da sun fito, gashi. Sai ka zaɓa wani ne sun ka baka. To wannan OctaFX demo, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo nan sai ka sa login na demo account da suka bamu. Sai mu zo sai mu diba, sai mu ce gashi ga login ɗinmu nan. Sai ka copy login ɗin, sai ka zo nan sai ka sa shi kamar haka. To so idan ka danna shi haka, sai ka zo nan sai ka sa password. Password gashi kamar wannan, sai ka danna shi kamar haka. To so sai ka sa shi a nan wurin. To wannan su ne server ka, wannan kuma su ne. Sai ka sign in. To sai ka jira. Idan ka jira, za ka gana ya connecting. Gashi nan yana nuna mana nan zai connecting. Sai mu jira. Gashi muna jira, no connection. To akwai problem ɗin da yake faruwa. Ina ganin kamar wannan ai ba demo account ɗina ba ne. Bari sake diba an gani. Sai in sake kwafo shi in gani kamar haka da yake 55531. Sai in zo nan connecting, gashi nan yana connecting. Sai ka jira shi ya buɗe. Gashi haka dai ne, access point transaction fail. Diba me yake faruwa ne, sai me yake faruwa ba. Bari in goge. In za ka goge, sai ka danne shi a nan wurin. Ok, in za ka goge shi, Ba zai gogu haka ba, sai ka zo nan, za ka zo nan, sake rubuta shi. Bari sake sawa a OctaFX demo account FX. Sai a sake shiga can, sai in diba an gani OctaFX demo 61 ƙarshe. Sai in sake dawowa nan Octa Market, OctaFX cooperating demo 2, sai in diba shi dai ne wannan dai. Sai ka zo nan, sai ka danna login ɗinka, sai ka zo nan, sai ka copy password ɗin nan. Na ƙila mai yiwuwa akwai abin da na kuskure ba za shi daidai ba. Sai ka copy password ɗin, sai ka zo nan, sai ka sa password ɗin a nan wurin. To so idan ka danna password ɗin, sai ka sa sign in. Idan ka sa sign in, sai ka jira. Very good. To ga account ɗinmu ya hau na demo account, ga shi ya hau da komi da komi. To so sai ka dawo nan, sai ka diba nan ga pairs, pairs, pairs ɗin kamar haka. Kowane pairs ga su wanda ake trading. To da yake yau Lahadi, ga shi kasuwa tana rufe. To so nan kuma candles ɗin ne da ake buy, ake sell. Nan kuma account ɗinka ne zaka gani. Wannan na uku. Nan kuma in kai trading zaka ga riba ka ko faɗuwa a nan kuma. To wayannan su ne da amfani, ga su nan kamar haka. To so yanzu gashi nan 5000 account MetaTrader 4 kenan. Idan zaka ƙara wasu pairs a nan gun, a nan wajen, to so zaka zo ka shiga wannan icon ɗin plus ɗin a nan, sai ka danna shi, sai ka zo ga crypto, sai ka zo ka diba me zaka sa. BTC USD ina trading ɗinsa, bari in sa shi. Kaga zai baka wahala, sai ka zo nan, sai ka zo nan, sai ka rubuta BTC USD, gashi ya fito, sai ka danna shi. To so danna wannan da kai ya riga ya appearing a can, ya appearing a can. To so sai ka dawo nan, sai ka sa X, wanda nake trading, XAU USD, gashi gold kenan, sai ka danna shi ma kamar haka, ya yi appearing a can. To bari mu dawo baya mu gani. Sai ka dawo a nan, sai ka zo ƙasa, ga su nan ƙasan bayana, gashi ga BTC USD, gashi chart shi da yake kana iya trading da shi ko ranar Lahadi, gashi yana yi ranar Asabar da Lahadi suna yi, amma sauran pairs ɗin da basi. Yanzu gashi nan wurin, kamar yanzu a nan wannan kasuwar, idan ka ce za ka yi buy, shine idan ka zo ka taɓa wannan icon ɗin plus ɗin, za ka danna shi kamar haka, yana 0.01 lot size kenan da na yi magana a can baya. Sai ka sa buy kamar misalin haka, za ka ga order is open, order ta yi picking, gata sun iya commission nasu. To so gashi ka shiga kasuwa a ran nan, to gashi ta ci gaba da yawa ƙasa. To da haka ta ci gaba da yawa ƙasa, faɗuwa ne, gashi kana kallo yana ƙarawa har zai kai $1. To so idan kuma sell ne ka yi a nan wurin, sai ka zo ka ce sell, sai ka zo nan, sai ka sa nan sell, gashi wannan shi kuma shine sell, gashi na yi sell. Gashi kana iya buɗe position more than one, duk yana yi, buy and sell duka yana iya kai, amma ka san me za ka yi, menene kake trading, ya kake trading ɗinka. So na ina gwadi ne na gwada muku. Gashi wannan da ya ci gaba da yawa ƙasa, shi ya ci gaba da yawa ƙasa, shine sell ɗin nan zai bar riba. To so bari rufe buy saboda akwai tendency kasuwar za ta je. Bari mu gani, sell ne za ta je. Bari rufe wannan buy ɗin ku gani. Za ku ga in za ka rufe, sai ka danne shi da hannunka, zai nuna maka haka, sai ka sa close order, sai ka zo nan, sai ka sa close order. To gashi na rufe, na rufe da faɗuwar nawa? Gashi bata kai $1 ba. To so wannan da nace sell za ta yi, bari mu jira. Okay, buy, okay, sorry, okay, haka ne, haka ne. Wannan da nace sell za ta yi, to gashi don kasuwar tendency za ta yi ƙasa. To amma shi sa na rufe wancan, na bar shi ga alamu nan. Gashi yanzu, gashi nan kana kallon nan icons na canza. To so a MetaTrader 4, idan za ka yi buy, za ka yi sell, haka za ka yi kenan, ga su kamar haka. To idan za ka sa pending order ko kuma take profit and stop loss, za ka danne shi. In ka danne, sai.
Sai ka zo nan da aka sa modifying, gashi nan, sai ka danna haka. To gashi nan, wannan shine stop loss. Wannan na farko shine stop loss, wannan na biyu shine take profit. To so duk da dai zan yi bayanin su wa'annan da baya da ya kamata. To haka za ka yi ka aza account ɗinka a MetaTrader 4. To so amma in za ka koma can, ina son canza password, sun baka password, kana son ka canza ka sa naka da kake aiki da shi, sai ka dawo nan a MetaTrader 5 ɗinmu, sai mu zo nan sai mu ce account, sai mu zo nan sai mu ce changing password, sai ka zo nan sai ka sa current password. Sai in zo nan, gashi kamar haka a Gmail ɗina da suka bani password a MetaTrader 5 ɗina, sai in zo nan sai in diba, gashi kamar haka, gashi kamar wannan MetaTrader 5 account ɗina ne. Bari in koma in diba an gani. Bari in diba an gani a MetaTrader 5 ɗina, a MetaTrader 5. So in diba an ga shine wannan, gashi nan mai 57 shine MetaTrader 5 account ɗina. Bari da in confirming da kyau MetaTrader 5 ɗina. 57, sai in je a OctaFX ɗina, sai in diba ce gashi 57 MetaTrader 5. To so sai in shiga na account, sai in zo sai in ce change password, sai in sa current password, gashi wannan da suka bani a Gmail ɗin, gashi nan, sai in kwafo shi, shi na kwafin, sai in dawo nan sai in sa shi a nan da na ce changing password, current password, sai in sa shi. To so sai in sa new password ɗina nan. To zan yi skipping video ba sai ka ga password. Ok, to gashi na sa, sai in sa ok kamar haka. To idan na sa ok, sai in koma ga Gmail ɗina, sai in diba an ga sun turo min text na cewa na canza password ɗin. Gashi shi, "Your trading account number password has been changed." Ya canza, amma ba zan buɗe ba, wannan secret ɗina ne, ba zan buɗe ba, zan bashi a nan. Ok, gashi kamar haka ya canza. To sai in danna shi kamar haka. Idan na danna, za ka ga gashi sun ce "Your trading account", ga number nan, "password has just be changing as your request." So na canza yanzu. To so yadda ka ɗora shi MetaTrader demo account, haka zaka je ka ɗora real account ɗinka a canza password ɗin da ka canza. To wannan na canza password ɗina ne kenan. To so haka zaka ɗora. Da haka videos na gaba zan gwada da zaka shi kuma zaka yi na Exness account. To wannan shine tutorial ɗinmu na yau, yadda zaka buɗe MetaTrader 4 account da yadda zaka yi login a MetaTrader 4. To so sai videos ɗinmu namu na gaba, insha Allahu zan nuna yadda za a buɗe na MetaTrader 5 account, MetaTrader 5 account, yadda za a yi login a MetaTrader 5 account da kuma yadda za a buɗe na Exness account. To so sai an jima. Abba Forex Service ke magana, sai an jima.